Na Honorable Abdulmalik Zubairu.
Dan majalisa mai wakiltar ta Bungudu da Maru a majalisar wakilai ta ƙasa. So alhamdulillah, kamar da ka sani dai, al'amura na rayuwa sun yi nauyi yanzu. So ya kamata a gwargwadon hali duk wanda a shugaba ya ce ta wace hanya kamata ya shigo ya ba al'ummarsa gudunmuwa. Wannan shi makasudin sa aka gina wannan asibiti domin mata da ƙananan yara su amfana ita kuma a cikin sauƙi. Da zan cewa duk abin da aka iya yi Gusau ko Sokoto ko Kaduna ko Kano, zan ce Allah ya so da muna iya samu ne a nan. Kuma shi ne makasudi. Kuma alhamdulillah, kamar da ka gani, kusan wata 3 dai da buɗe wannan asibiti, wanda yake alhamdulillah sai mu ce mun gode ma Allah, ana samun jama'a suna shigowa kuma Allah na kawo sauƙi cikin iyawarsa. Wannan shi ne makasudi. Alhamdulillah, gaskiya lokacin da shi national president na wannan ƙungiya mai albarka Iman, muka haɗu da shi a Abuja tare da members ɗinsa, muka tattauna hanyoyin da za a ba da gudunmuwa, kuma suka ga dacewa su zo wannan asibiti su ba al'umma kusan 1,500 tasu gudunmuwa na diba su da kuma ba su magani kyauta. A gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ba abin da ce Allah ya saka musu alkhairi, kuma su ma inda aka diba Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Gaskiya babu. Wannan asibiti kamar ka sani wakafi ce aka yi zuwa ga mahaifinmu, so babu wani ƙalubale tun da gina ta kammala ta aikin da aka yanzu babu. Kuma ɓangaren gwamnati ma gwargwadon hali suna ba da tasu gudunmuwa ganin cewa an samu nasara. Kamar da ka sani, ga wannan program da ma sun turo shugabannin sun zo da su ake wannan aiki. So ba wani ƙalubale ɓangaren gwamnati ko ɓangaren wani mutum ga wannan aiki, sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. To kamar da ka sani dai, wannan asibiti ba ma ita ce ta farko ba. Akwai asibita kusan guda biyar zuwa Dan Kurmi, Dan Sadau, Runji da muka gyara, Mayanci da kuma wanda ake gyara yanzu a Rawaya. So dai yana cikin program sun mu na gani za a inganta asibitotan domin a samu jama'a suna zuwa su ziyarci asibitotan kuma su samu shan magani. Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abin da za mu ci daga al'umma sai dai mu ce muna godiya, addu'o'in da suke yi da kuma haɗin kan da suke bayarwa na ganin cewa abubuwan duk da muka zo da su tun daga asibiti har sauran abubuwa na rayuwa, ya zan cewa suna ba da gudunmawa kuma suna addu'a. So muna godiya, Allah ya saka mu kowa da mafi alherinsa, kuma Allah ya ba mu lada cikakka ga ayyukan da muka yi na alkhairi.